Your people, make your points as brief as you can.
Katsinawa, Katsinawan Dikko, Katsina ta Dikko ɗakin kara, haka yake, akan ce kunya gare mu ba dai tsoro ba. Katsina gidan ilimi, gidan kasuwanci, ina kuke jikokin waliyin Allah? Yau fa kakarmu ta yanke saƙa, ga ɗan ku kanan ku kuma mai kishin ku, ruwa maganin dauɗa, haziki ƙwararre, fasihi, mai ilimi da hangen nesa, Dakta Dikko Umar Radda, daktan ilimi, masanin fannoni da dama. Waiwaye aka ce adon tafiya, jama'a ina ƙara tuna maku, ko ba komai, Dakta Dikko Umar Radda ya nuna misalai zahiri na tausayin al'umma, mata da matasa, ta hanyoyi daban-daban na ba da tallafi da jari don su dogara da kansu su ma.
Dikko Umar Radda mun sani yana da shirin gyara ga al'umma. Dan ya saba ya tallafa mana, hakika baya nuna handama.
Ina son in roƙe ku, ku yi ma jihar Katsina adalci, ku zaɓa ma jihar Katsina ɗan takara ingantacce wanda zai taimaka ma al'ummar jihar Katsina.
Akan ce Juma'a mai kyau ai tun daga Laraba ake gane ta. Ai dama shi mai ilimi mai ido ne a cikin hasken rana, jahili kuwa ai kamar makaho yake kuma kurma a cikin duhun dare, baya gani da ido ballantana saurare na basira. Al'ummar jihar Katsina da kewaye, mu guje ma 'yan walawala, wato 'yan abaras kowa ya rasa. Mu zaɓi Dakta Dikko Umar Radda na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a matsayin gwamnan jihar mu, jiha mai albarka, gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara ta 2023. Dan kuwa Katsinar Dikko ta Dikko ce, da yardar Allah. Allah ya kai mu ranar zaɓe, ka sha ƙuri'a. Wannan saƙo ne daga Alhaji Murtala Yakubu Musa, Zonal Coordinator, Katsina Central, Dikko Support Group, DSG.
Ranar zaɓe ma muke jira.